Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ci gaban labarin 'yar aikin karuwai kashi na 61. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a ci gaban wannan labarin naku wanda Asma Baffa ta wallafa. Awwal Asa har kullum ni nake karanta muku. Ga masu neman ƙarin bayani, tambaya ko kuma bayar da talla, sai ku kira ko saƙon WhatsApp ta 0S037433613, sai ku biyo mu cikin shirin. Kwashe kayan kwartan Sele ta yi tare da na Mahira, sannan ta kama kunnen kwartan ta ce, "Wato kai kunnen ƙashi ne da kai, matar wani kake bi har gidan mijinta, kai ga tsohon bunsuru." Kasa magana ya haɗe hannaye biyu alamar ba da haƙuri. Sele ta kama gashin gemun ta yanke rabi, ta bar masa rabi. Ta ce, "Kana motsawa don ubanka, wallahi sai na tsaga jikinka." Bai san me ta ce ba, ya miƙe zai gudu, ta zabga masa duka a dokin wuya, ta ce, "Zauna." So yake ya ƙwaci kansa, shi ba lusari ba ne, gani yayi da gaske Sele za ta wulaƙanta shi. Ya tashi ya ƙwaci kayansa ya tafi yana zage-zage. Ya duka yana ƙoƙarin saka wandonsa, Sele ta sa ƙafa ta daki ɗuwawunsa ya tuntsira, saura kaɗan ya faɗi, ya juyo a zuciye ya mari Sele saboda ƙwallon ɗan iska ne ba shi da mutunci. Sele haushi ya sa ta sa reza ta tsaga masa bille ƙato a ɓarin ɗuwawunsa ɗaya. Larabawa da ƙwailo ihu ya saki ya ƙwalla ƙara, ko wandonsa bai ƙarasa sawa ba ya fice da gudu. A Hassan yana falo ya ga kwarto ya fito da wando a hannu da riga yana kare gabansa. Mahira Sele ta kalla ta faɗa toilet da gudu ta kulle da ki. Sele ta ce, "Za ki fito ne, wallahi ko ba yau ba kafin na bar gidan nan sai na miki billan 'yan Fulani." Mahira ta tsorata yadda ta ga Sele ta tsaga wa saurayin ta ɗuwawu. Cikin dare ta fice daga gidan gaba ɗaya ta tafi gidansu kai ƙara, gwara a ɗauki mataki a kan Sele, gaskiya ta gaji. A Hassan ne ya shigo ɗakin Sele da lalabe yana so za ta ba shi shayi. Ta fito daga wanka za ta yi shirin bacci, ta gan shi zaune a gefen bed ɗinta. Gaskiya makafi da basira suke, jiyan da ya gane yana iya zuwa da kansa. Ganin baya gani, Sele ta ce, "Su Salihu ba a gani, me zan zauna ina wahala?" Ta cire tawul ɗin ta jefar sintir da ita. A Hassan dariya ta kama shi ya ɓoye ta a ransa, ya sake zumin idanunsa. Yana ta shan kallo a hankali yanda ba za ta ji ba. Ya furta astagfirullah. Sele ta je jikin madubi har da ƙarewa kanta kallo. Ta yi girgiza ta ce, "Kai, cika fa nake, duk na buɗe, sai ƙiba nake, kalli jikina, ga cikina, tumbi ne ko cuta ce oho. Abubuwa haka, kai Sele kin fa haɗu. Sai babban alhaji." A Hassan ko ƙifta ido baya yi, ya manta shi makaho ne. Jin zai yi losing control ya rufe idonsa har Sele ta shirya ta gama komai ta saka kayanta riga da siket. Sannan ta zo gabansa tare da riƙe masa hannu ta ce, "Allah sarki ɗan makahon Mahira." Idonsa ya buɗe a hankali ya yi wani ja. Sele ta ce, "Kai kuma lafiya?" Ta ja shi ya miƙe tsaye. Mutumin ba haƙuri hannunta ya fusgo ta faɗo jikinsa ya rungume ta sosai abin da bai taɓa ba. Sele ta yi lanƙwas tana shaƙar ƙamshinsa. Kanta ta ɗago a hankali tana kallonsa ta ce, "Haram," kamar ta tsikara masa allura. Ya matsa da sauri daga jikinta yana istighfari. Dariya ya bata ta ce, ta riƙe hannunsa suka fice. Washe gari a Hassan ganin Mahira bata gidan. Komai Sele sai ta ga yana yi da kansa normal. Ya dawo yana gani. Ido Sele ta zaro, murmushi ya saki ya nuna wa Sele da hannu. Wai yana gani dama, amma ta yi shiru da bakinta. Sele tunawa ta yi jiya ta gama tsirara a gabansa, takaici ya kama ta da kunya. Ta tashi da gudu ɗaki ta ɓuya tana cewa, "Wayyo, ya ga komai nawa shi kenan." Dariya a Hassan ya san me ta tuna. Tunda ta ɓuya ba ta fito ba sai da mai karatu ta zo, Hajiya Hauwa ta zo ta koya mata ta rubuta sosai ta tafi ta bar Sele da hadda. Baffa yana zaune ya hakimce, takun mutum ya ji ana taka step a hankali, wani ƙamshi na musamman ya daki hancinsa. A hankali ya juya suka yi ido biyu da mami. Ido ya zuba mata ta wani tsare gida wai aji ita. Sallama ta yi masa ya amsa da far'a, ta zaune ta wani kame, ko gaisuwa babu ne? Baffa ya tambaya. Mami fuska ta yatsina ta ɗauke kai. Habaranki ya daɗe, tuba nake yi.
Har yanzu baki yafe min ba ne? Haba mai nufin, ko ina zan shiga sai da ki, mai farar aniya. Idan ba ke a rayuwata ba zan taɓa rayuwa ba cikin jin daɗi. Shi fa tuwo duk darajarsa sai an sanya miya. Ba zan sake riƙon ki da wasa ba har abada. Ke ce mai share min hawayena. Ba zan sake saka ki kuka ba. Don Allah ki yi haƙuri ki yafe mu. Tun da na ganki ƙarfin da nake ji ko za ki albarka. Ba zan kuma riƙe ki da wasa ba. Zan ba ki komai da kike so saboda ke ce farin ciki na. A kan ki na san menene su, kuma daga ke ba zan sake ba, na rufe ƙofa. Waccan ma ƙaddara ce, amma idan ba dan ma barbaɗa aka mun ba, ta ya zan iya juya miki baya? Ina tabbatar miki asiri aka mana, ina ji a jikina. To wallahi ƙaryar maƙiya 'yan baƙin ciki, Allah ya sake haɗa mu har abada muna tare. Ki yi haƙuri ki yafe min don Allah, ko sai na sake durƙusawa. Baffa ya zube gwiwoyinsa a ƙasa, mami kanta ya wani ƙara girma. Baffa ya ce, haba 'yar budurwata. Mami duk yadda ta kai ga danna dariyarta ta kasa, wai budurwa, murmushi ta ba tare da ta shirya ba. Ya sake cewa, my baby, the love of my life, sweetheart, my angel, my sugar cane. Mami sai dariya take ta ce, ni dai ka zauna kar ka dame ni. Kin bani dama na zauna? Ya tambaya. Ta ce e. Ya ce ato idan baki ba da dama ba na yi ta zama a haka zan iya kwana ma. Mami ce ta fara magana cikin salo da kashe murya. Ka tsani ni babu dalili, na so ka, na ƙaunace ka babu misali, amma kai baka gan shi ba. Ba irin roƙon da ban maka ba, amma ka ƙi min uzuri. Sai da ka sake ni, ka dinga saki na har igiyoyi suka ƙare. Wannan wani irin cin mutunci ne. Idan za a yi sulhu ba a tuna baya Salma. Don Allah ni dai na gane kurena, na ci ƙwal ubana, na hori haka ki yafe min. Idan ba so kike zuciyata ta buga ba, to ki haƙura a bar zancen tuna baya. Yanzu mu mai da aurenmu, ko ya kika ce? Hararsa ta yi ta ce, ya wuce kawai, ba don halinka ba, sai don yarana. Ya ce na ci albarkacinsu, haka ma na gode, Allah ya biya. Mami ta miƙe ta ce ina zuwa, ta shige kicin. Baffa tana kulewa ya ce yes, final, alhamdulillah. Kayan ci da sha da ta shirya masa ta kawo masa ta jera, sai kallon ta yake ya ce Allah ya ƙara miki lafiya da tsawon rai. Amin mami ta furta tana cewa saura ka ƙara ɓata min rai, don ma dai kawai ka samu ina son ka, soyayyarka a zuciyata ta zama ciwo shi yasa. Baffa ya ce ai ko babu kafa na tako da gudu wajenki matuƙar ke ce. Ya dai kamata ka sani so ba kuɗi ba ne ba, bari dai ka ɗebo ehe. Baffa ya ce na tabbatar, yana buɗe abincin. Ta zuba masa ya ce ai baki isa ba, tare za mu ci. Sufin ta sa suna ci tare suna hirarsu kamar matasa. Suna haɗa ido da Baffa zai ce I love you, ta ce ita ma much more there. Nawwar da ni sai Auta muna faɗinmu muna jira Baffa ya fito, amma shiru-shiru har bayan sallar isha. Sannan ya fito ya kira Auta ya ce ya zo su tafi. Auta ya bi shi suka tafi. Auta ya ce Baffa yaya? Ya ce haba, tuni aikin gama ya gama, ai mu in dai muka je waje to ba a iya mana musu. Auta dariya ya yi yanda Baffa ke zuga kansa. Auta ya ce ka ba ta kuɗi? Ba dole ba, ai shi ne makamin yaƙin namu. Auta suka yi dariya abinsu. Mami tun daga ranar ta fara gyaran jiki, dama tana yi abinta saboda Balarabe ya mata illa. Nawwar ne ya samu Baffa ya ce Baffa wai ba za ku yi test na aure ba? Baffa ya ce test ɗin ubanwa, lafiyar mu ƙalau. Ko sanda muke saurayi da budurwa ba mu yi ba sai yanzu, ko ƙanjamau ce da ita ko ni sai dai mu shafa wa juna mu wuce lahira. Kar ka kawo min iskanci a nan, dama komai sai ka yi wasa a ciki, sa'an ka ne ni? Yanzu da Auta ne zance zami na hankali da shi. Nawwar dariya ya yi, dama tsokanar sai ya san haka zai ci. Auta shi ne na kirki. Ya ce to ni zan kawo amaryar taka. A'a zan je in ɗauko kayata, ni na sa ka na ce ka kawo min mata gida ɗan sa ido. Auta yana zaune yana ji ya ce Baffa alƙawarin fa gashi aure ya kusa tabbata. Kar ka damu Auta, ko 'yar gidan uban waye ka kawo ta, sai dai duniya ta zage ni akan aurenka, a ce an yi wa yaro aure da wuri, amma kowa ce zan aura maka. Auta ya ce to Baffa, dama akwai wata 'yar ajinmu yanzu ita nake so. Sunan Larabawa ne da ita, sunanta Sahar. Baffa ya ce kai dai ka yi shiru tunda kandi ya matso, ai kana shiga university sai aure. Ya ce to Allah ya kai mu. Nawwar ya ce wai da gaske wannan mahaukacin yaron za ku biyo wa ku yi wa aure? Aure fa ba wasa ba ne fi sabilillahi, kamar Auta fa 23 years, shi ba wani mai jikin girma sosai ba, sai ya zo ya kasa riƙe aure. Aure fa akwai wahala.
Auta, ka yi wa kanka faɗa, wannan iskancin da kake ji gwara ma ka haƙura. Baffa ya ce, kai ina ruwanka? Nawwar ya ce, shi kenan, ni dai kar a sani a ciki, wallahi ba ruwana, ba sa hannuna a ciki. Kamar Auta nawa yake, me ya sani ma a duniya, ina wannan yaron ina mace. Auta ya ɓata rai ya ce, ni dama ban ce ka sa baki, rashin kunya za ka mun? Nawwar ya nufe shi zai make shi, Baffa ya ce, kar ka taɓa min ɗana, ba ruwanka da shi, ka ƙyale mu mu yi zancen mu. Kai Auta, ba na son rashin kunya, yana magana kana yi, ai gani yake kanmu ɗaya tunda ku ne kuke ɗaure masa gindi. Auta murmushi ya ce, waye zai ɗaure min abuna? Abuna ƙalau yake, ba wanda ya ɗaure shi. Ko Nawwar ya so ya yi dariya, don shi har ga Allah Hausarsa ya manta ma sunan Antina ne. Auta kuma ya ce shi ba a ɗaure masa kayansa ba. Auta tashi ya yi sumsum ya fice abinsa, Nawwar ya fice ya koma gida wajen Mami. Ya ce, yanzu da gaske auren za a yi wa Auta? Mami ta ce, wai mai Auta ya tare maka ne? Da yaro na ya lalace, ai gwara a masa auren. Tunda Auta ya damu mutane, kawai idan da hali a yi masa, kar ya zo ya faɗa harkar banza, ya je ya ci karo da lalatattu. Kai da kake salihin, ji nake da su Miracle ka haɗu. Da tuni ma ba ka lalace ba, ba don Allah ya kare ba, shine za ka dame ni? Nawwar ya ce, Mami, Rabin tawa za ki zaga? Ni ai ba zaginta na yi ba, ai ta kirki ce, gaskiya na faɗa. Ya ce, shi kenan, a yi wa Auta aure lafiya, ni dai ba ruwana, ko ɗaurin auren ba zan je ba. Kar ka je mana, dama wa ya gayyace ka, cewar Mami. Can ɓangaren kaka kuwa kwana suka yi suna tafiya a mota, daga nan aka shiga jirgi da shi ta Jidda. Kaka tsoro ya kama shi, addu'a kawai yake yi, ya zaci wata state ɗin za su je a jirgi. A ransa ya ce, wata jihar za mu je, ina ji lalle mai kamfanin nan yana da kuɗi. Ta wani ɓangaren kuma zuciyar kaka a tsorace take, sai da suka yi tafiya a jirgi ta kai awa 6 sannan suka sauka a ƙasar Qatar. Ashe ƙasar Qatar aka kawo kaka za a siyar da shi. Azzalumai matsafan wasu Larabawan suke neman wani abu na sassan jikin mutum. Shi ne baƙar fata, shi ne marar gata, shi za a kai a kashe shi kamar ba Allah ne ya halicce shi ba. Mutumin bayan sun fito daga airport, kaka dai bin sa yake dukum dukum, babu mai jin yaren ɗaya. Jikin wani shago mutumin ya tsaya tare da siyo kaka lemo da madara da nama. Kaka ya samu waje ya zauna ya cika cikinsa dam. Mutumin ya yi wa kaka alama da ya jira shi. Kaka ya nuna ba matsala, mutumin yana tafiya, kaka ya fece ya dinga gudu gudu sauri sauri. Bai san ina ya nufa ba, bai san ina aka kawo shi ba. Tunanin kaka ma duk a ƙasar Saudiya yake, wata state ɗin. Har dare kaka bai daina tafiya ba, kawai bi yake ta ko'ina lungu da saƙo. Mutumin yana dawowa ya nemi kaka ya rasa, takaici da baƙin ciki irin kuɗin da zai samu. Kaka ya cuce shi ya gudu. Haka ya ja ƙofa ya sake dubawa bai ga kaka ba, babu alamarsa, ya san tabbas ya gudu. Masauki ya tafi cike da ɓacin rai, kaka kawai tafiya yake. Sai da ya kwana yana zaga gari bai san ina yake ba. Ƙafafunsa duk sun kumbura, waje ya samu ya zauna domin ya huta. Tagumi ya zuba ya ce, ni da ƙasar waje har abada, me za a yi da wata ƙasar waje? Yanzu kaka ya zai yi ma ya koma garin Makka? Shi yake tunani ba gida Najeriya ba. Ya ce ban gari ba a wannan tafiyar ba. Seletawa ta ɓata, na sha wahala, gashi da alama an kawo ni nan a cuce ni ne. Yana ta maganganu shi kaɗai sai ga wani babban mutum Bahaushe ya ce, sannu malam. Kaka ya ce, kai masifa, kai bala'i, ko ina ka je sai ka ga baƙar fata saboda shishigi da jaraba. Kowace ƙasa baƙar fata sun taru sun cike gari. Jama'a mu yi wa kanmu faɗa, mu zauna a ƙasarmu, ina riba cikin wannan masifa. Sai da kaka ya gama sannan ya ɗago ya kalli mutumin ya ce, yanzu nan ma kuna nan? Wai bawan Allah, nan ina ce? Ya ce, kai baka san inda kake ba? Kaka ya ce, ni na san da dai a Saudiya nake Maka, wani Balarabe ya min hanyar aiki, ya ce za mu je a koya min aiki, zan dinga jan motar yogurt. Ya haɗa ni da wani mutum Balarabe, sai na ga mun ɗauki hanyar Jidda a mota. Muka shiga jirgi sai da muka zo nan. Bawan Allah, wace jiha ce a Saudiya? Mutumin ya yi dariya ya ce, ai nan ƙasar Qatar kake ciki, birnin Alƙahira. Kaka ya ce, jar uba, ɗan nan ka yi wa Allah ka taimaka min na koma maka don Allah. Mutumin ya yi dariya ya ce, kar ka damu, zuwa gobe kana maka insha Allah.
Kaka yana ta murna yana godiya. Mutumin waya ya ɗauko ya kira wasu Larabawa suna ta Larabci kamar ba Bahaushe namu ba. Ashe shi ma sake cinikin kaka yi, shi kuma can dai Riyadh za a kai kaka a siyar da shi. Shi kuma masu luwaɗi za a bawa su siya, in suka gama da mutum su sake shi ko su hallaka shi. Shi ma Bahaushen da shi ake haɗa kai ana cutar baƙar fata ɗan uwansu. Bahaushe kuma musulmi, saboda shi ya zama hamshakin mai kuɗi. Ya fi shekara 20 a zaune a ƙasar, sana'arsa kenan luwaɗi, har suke siyar da mutane ana ba su kuɗi ana lalata su. Ba tsoho ba yaro ba matashi, kowa suka samu dama a kansa damawa suke. Shi ma tafiya ya da kaka a gidansa ya kwana, ya ci ya sha, da safe ya yi wanka, mutumin ya ba wa kaka jallabiya sabuwa ya canza. Sannan ya haɗa shi da wani matashin Balarabe mai siffar ɗan Daudu. Ya tafi da kaka, aka sake shiga jirgi da kaka tare da juyawa da shi Saudiyya. Suna zuwa Jidda, kakan murna ta kama shi yana cewa naka sai naka, ji Bahaushe da ke ɗan uwa ne ya tallafa mu. Gani a Jidda, Hauwa kul majadan, alhamdulillah. Balaraban ya shiga mota da kaka a zuwan zai kai shi Makka, sai ya wuce da shi Riyadh. Kaka kawai ya ga bai yarda da tafiyar ba. Tun kafin su bar garin su shiga daji ya ce a tsaya zai yi fitsari. Ya nuna musu gabansa, ganewa suka yi suka tsaya daidai inda aka yi toilet na mutane. Kaka ya fito daga mota yana waige-waige ya shiga toilet. Ya fito ya lallaɓa ya bi ta baya ya arce da gudu ya sha kwana ba su sani ba. Taxi ya tare ya shiga ya faɗi street ɗin gidansu na Makka, ba su ma ƙarasa Makka ɗin ba. Direba ya kai kaka har ƙofar gida, kaka ya biya direba kuɗi ya faɗa gidansu cikin ɗaki ya haye saman gadonsa. Ya ja bargo ya lulluɓa yana nishi wai ya ɓuya kenan. Can ɓangaren dagaci ana ta cin duniya da tsinke har sun yi kyan gani. Rabi ta sake aiko musu da kayan sawarta da ta cire za ta bayar, ta ce a bawa Gaji. Gwaggo sauƙi ya samu sosai, tana ɗan iya tafiya. Tafiya kaɗan-kaɗan, ita ma sai da ta zaɓi manyan riguna a ciki waɗanda za su shige ta. Gaji sai ɗaukan wanka ake, ana neman bazawari. Asirin Zayya matar ɗan birni ya karye tuni, ɗan birni ya sake ta ya auro wata bazawara mai hankali. Suna zamansu haka yana lallaɓa rayuwarsa, ya daina iya shegen da yake. Yaran Zayya biyu suna hannun matarsa suna zamansu. Babu kukan da Zayya ba ta yi ba da roƙo, ya ce wallahi ba za ta dawo gidansa ba, ya tsane ta yanzu baya son ta. Dole ta haƙura ta tashi a tutar babu, ba tsuntsu babu tarko. Sabarin ce ta je wajen mama, ta samu mama duk ta rame ta canza, tana ganin Sabarin sai da ta yi ƙwalla ta ce, na jawo kaina. Sabarin ta ce, to haka kika zaɓa dai mama, gashi nan kin rasa, mami ta rasa, amma ki sani mami aurenta za a maida da babba, ke ma baki kyauta ba, dama idan kana tunanin kayi wa wani to kanka kayi wa, gashi ni bani da auren ke babu, gashi kowa baya ta tamu, shi ma papa ya auri matarsa baya son laifinta, ta gama da shi ba zai iya mata kishiya ba. Mata muna sani mu dinga cutar kanmu da kanmu, gashi yanzu inda muka ƙare, wanda muka zalunta kuma su ne a sama. Ni gaskiya na gane gaskiya, shaye-shayen ma so nake na daina, na kusa haƙura da shi duk da ban daina ba, nan gaba zan daina. Mama ta kasa magana ma, ba ta da abun faɗa, don ma Allah ya sa gidansu suna da rufin asirinsu daidai gwargwado. Ba rashin ci babu rashin sha. To masu sauraro, a nan zan dakata a shirinmu na yanzu, sai ku tara a shirinmu na gaba. Jin ci gaban wannan labarin naku na 'yar aikin karuwai wanda Asma Baffa ta wallafa. Awal Asa har kullum ni nake karanta muku. Mu haɗa shiri na gaba.